أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora duniya da lahira, ya kare mu daga dukkanin sharri, ya haɗa mu a cikin alkhairi, ya ba mu haƙurin zamantakewa da juna. A yi haƙuri da mu. Duk mutumin da ya tara mutane, ko shugaban ƙasa ne yanzu ya tara mutane irin mutanen da muke tarawa a wannan kafafe na sadarwa, to ko da ƙuri'a za a kaɗa, wallahi sai mun kada mutum. A ce yau ƙuri'ar da ake sa ma shugaban ƙasa ko gwamna ya zama gwamna shine ku wa'anda kuke bibiyan mu, kuke mana magana ta waya, ta liking, ta comment, ta sharing, ta duka dai. A ce yau mu mu tsaya, shi ya tsaya, to ba mutumin da zai kada mu a siyasa ne, in mu 'yan siyasa ne, saboda yawan jama'a. Wallahi ba abin da muke mu Allah sai dai godiya. Shukran, shukran, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jazakumullahu bi khair. Allah ya saka muku da alkhairi, ya shirya muku zuriyarku, ya sa ku gama da duniya lafiya. Duk matar da take rashin jin daɗi da mai gidanta, Allah ka tankaɗo ƙeyarsa, Allah ka dawo da shi kan hanya, ya san matarsa ce, ba da wata wata tafita. Duk namijin da yake samun matsala da matarsa, Allah ya tankaɗo ƙeyarta, ya haɗa su, ya daidaita su domin su ji daɗin wannan rayuwa ta duniya. Burinmu kenan. Kakka daɗa, kakka raga. Alhamdulillah, alhamdulillah, shukurulillah. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Ba ku san mu ba, ba ku san inda muke ba. Wanda suke garin Kaduna ko Abuja su za su iya zuwa inda muke, ko Kano, su ne kusa da mu. Kuma alhamdulillah suna tasowa su zo su ga inda muke. Yau ɗin nan da nake muku magana, wajen mutum uku suka zo daga sassa na wannan yanki, kuma suka zo suka kawo mana ziyara, kuma suka siya abin da za su siya suka tafi. Abin da yake bani mamaki shine mutanen America, mutanenmu na America, Allah ya muku albarka. Mutanenmu na Ingila, Allah ya muku albarka. Mutanenmu na Germany, Allah ya muku albarka. Mutanenmu na Italy, Allah ya muku albarka. Mutanenmu na Israel, Israel, Allah ya muku albarka. Ba ku san mu ba, ba ku san mu ba. Mu 'yan Najeriya, mafi yawa ku ba 'yan Najeriya, amma Hausawa ne mutanenmu. Za mu ce za mu ba da magani na siyarwa, ku turo daga kuɗinku da ƙasashen duniya, ba ku san inda muke ba. Ko da mun faɗi address, maybe ba da gaske muke ba, kila yaudara muke, kila 419 ne, ba ku sani ba. Amma Allah ya sa muku natsuwa a zuciyanku, kun turo kuɗaɗenku daga duniya domin a baku magani ku samu waraka. Kana tunanin ɗan uwa, idan ka zauna kana wannan aikin da muke yi, mutane su baka amanan dukiyoyinsu daga ƙasashen duniya domin ka tura su musu magani, ka zauna ka hau kan kuɗin, kana tunanin Allah ya barka? Wo Allah ya barka? Kai ma ka yaudar kanka, ƙarya ne wallahi. Tun a duniya sai ka ga abin da Allah zai maka, sai ka ga yadda za ka zama. To wallahi alhamdulillah, ba ku san mu ba, kuna tura mana kuɗaɗen mu, kuɗaɗen ku muna tura muku magani. Burinmu Allah ya sa a dace, Allah ya warkar da wannan ciwo da yake damun ku. Haka ga mutanen yankin Najeriya nan, tun nan da na ce ga maganin da muka haɗa nan girman nono, wallahi kiran waya ban san iyakan shi ba, kuma yana ta dakatar da mutane. Kowa zai ce a tura account number, a tura kuɗi. A ka aikin da yawa, mutanen da yawa, bari mu gama ko da wasu, mu sallami wasu, ku yi haƙuri. To in Allah da duk wanda ya kira, za mu anshi sunan shi mu rubuta, sai mu ce to za mu ba shi account number, sai ya tura kuɗi, sai a tura mishi magani. Allah ya saka muku da alkhairi. Ƙarin bayani akan abin da ya shafi gyaran nono, wannan wanda muke siyarwa, gaskiya yana ƙara ƙiba, yakan sa mutum ta ƙara ƙiba. Shi yasa na ce bari in gaya muku, idan ba kya son ƙiba to ki ɗan nemi wani magani. Amma in dai wannan ne da muke bayarwa wanda zai sa nono ya girma ya tsaya.
To yana ɗan ƙara ƙiba. Gaskiya in baki da ƙiba za ki cika. Eh, za ki ɗan cika, musamman kika yi amfani da leda 5 zuwa sama. Kuma buƙatar da ake so don shi na gyaran nono an samu cikin yarda Allah. Wannan kenan. Menene dalilin da yasa nono yake zubewa? Ya lalace, ya faɗi, ya zama kamar slippers, wani kuma a'a, gashi da girman shi amma kuma zai faɗi. Me dalili? Wannan tsari ne da za mu fara shi ma kawowa na ɗora mutane akan rigakafi, su kiyaye wasu abubuwa da suke haddasa musu ciwo. Shin menene yake kawo ciwon tukunna? Ku guje shi kafin ma mu ce muku ga magani. Me yake kawo zubewar nono? Na farko, masu bincike sun yi bincike akan cewa akwai wata mu'amala da aka daɗe ana yi a ƙasar Hausa. Shine mace ka ganta ta ɗaura ƙirjinta da zani, sai ta wuni da shi, ta wuni tun safe ta ɗaura ƙirjinta kawai. In gaya ma malam, ta kama ƙirji ta game gam, ba brazier ba komai, sai ta wuni. To wannan shine alama na ɗaya da yake sa nono ya kwanta, duk cika shi, duk kyan shi. Sai na biyu, macen da ta zamanto tana ba ta da wani kwanciya ita a rayuwarta sai kwanciyar 'yan wuta, 'yan wuta. Me ya kwanciyar wuta? Rubda ciki. Bini bini kaga ta yi rubda ciki. Wannan kwanciyar haramun ne, ba kyau. To shi ma wannan kwanciyar yana sa nono ya lamuƙe, ya taɓe, ya lalace. Na uku, akwai masu sa wasu irin kaya matsatsu, ba brazier ba ne, amma za a sa kaya ko wata riga ta matse ta, ya zamanto ta matse jikinta. To shi ma wannan yana kawo nono ya lalace. Sannan kuma wadda ta shayar da ɗa ko namiji ko mace, so yayin da aka yaye, so akwai kunu da ake yi, ko kunun kanwa kika ci gaba da yi, nonon ki ba zai faɗi ba. To wata tana yaye, za ki gan ta gama wannan yaye, shikenan sai ga nono ya zama kamar abin nan. Wannan ina magana akan matan aure ne, kan matan aure. So ke kuma wanda baki aure ba, dama ke malalaciya ce, ke fitsararriya ce, kina zuwa, Allah ya sawwaƙe, samari wannan ya taɓa ki, wannan ya taɓa ki, to ki tabbatar hannu da kike ganin shi, wannan hannu dafin da ke cikin shi ya fi ƙarfin duk tunaninki. Duk macen da take bari namiji yana ta kama nononta yana matsewa, ya ta kamawa yana matsewa, ya ta kama shi yana ba wannan hannu, ba ina nufin ba a taɓa nonon mace miji ba, wannan zai yi amfani da iyawarsa da kuma ƙwarewarsa ta wajen jima'i, ba kuma wai ya dawwama ba kenan. A'a, ke kuma kowane shegen ƙato ya dawo daga kasuwa yana wari, ba wanka ba komai, kawai da saboda tsaba kuɗin san abin duniya, ya zo ya sa ki a lungu, ya ta taɓa ki, ya ta taɓa ki, ya ta taɓa ki. Gobe ma wannan ya zo da dafin hannun shi, wannan ma ya zo, wannan dafin hannun in ya kama nonon ki, wallahi ko me in za a haɗa maganin duniya da girman nono ba zai, nonon ki ba zai girma ba. Tun kina budurwa kin lalata kanki, nono ya zama kamar silifa. Wannan ya zo ya kama, wannan ya zo ya murza, wannan ya zo ya kama. Kin zama jaka, kin zama mai toilet, kin zama shaddar kasuwa. Kowa ya zo ya tsuguna ya biya buƙatar shi ya tashi. Kin yi asara, kin zage rayuwarki. Mace an santa da kunya da muru'a da mutunci. Ba a san mace wawiya ba, sakarya mai ba da jikinta ga mazan banza. Ba a san mace da haka ba. A rayuwar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi mata 'ya'ya wai a ce mace ce zina, subhanallah. Mace ya wadda aka haifa ba baiwa ba. Ku dubi Hindu da suka zo za su yi manzo Allah sallallahu alaihi mubaya, ya ce ku yi mu alƙawari abun akan abu kaza da kaza, ba za ku yi sata ba, ba za ku yi zina ba. Duk sauran da ya tambaye su ba duk suka amsa, amma da ya ce ku yi mu alƙawari ba za ku yi zina ba, ya suka yi shiru. Sabon abu bako, manzo Allah ka ce ba za mu yi zina ba, ‘ya'ya mu mata ka ce ba za mu yi zina. To dama ‘ya wadda aka haifa ta hanyar sunna dama tana yin zina? Haka suke tambayar manzo Allah. Ya ta cikin wadda aka yi sunna, aka yi aure, aka haife ta, shin dama tana zina? Su al'adarsu ko lokacin kafin manzo Allah zo, a'a, ya mace wadda aka yi aure aka haife ta ba ta zina, sai dai baiwa wadda aka siyo a kasuwa.
To ku gyara kanku. Duk budurwar da ta sake aka je ana tattaɓa ta ta yi aure ko ta yi aure, in za ta shanye maganin girman nono na duniya, nonon ta fatan ya zama asics, hannun mazajen banza ya zama asics, ya lalata mata nono, ba zai girma ba. To wa'annan su ne ababe da za a kiyaye, na wanda in aka kiyaye su, kwanciya a abin ga har a rigingine ma, har a rigingine, da kuma da ciki, da sa matsatsin kaya, da a matse jiki, da ɗaurin ƙirji. Ki ga wacce za ki ganta masha Allah barakallah tana da nono, amma ɗaurin ƙirji gam, ya za a nono ba zai zama abin gaba. Sannan abu na ƙarshe kuma, a daure duk talauci, kowa da yanayin da Allah ya mai shi arziki, a daure a riƙa ɗan cin abu kamar abin da ya shafi ruwa, madara, nono, yogurt. Ke in baki da hali, ki aika yaro, ki ce mai gidanki, "Mai gida, siyo min gero, siyo min gero." Ki je ki niƙa, ki sa kayan ƙanshi, ki riƙa kunun kanwa. Kina shayarwa, ba kya shayarwa, yi kunun kanwa. Abubuwa masu sauƙi ba ma sanyi. To wannan su ne kaɗan daga abin da ya sa nono yake zubewa. In aka kiyaye duk wannan, sai da maganin nono da muke yi, kasuwanmu zai ƙare. To za mu fara kawo muku menene rigakafin kaza, in kuka yi kaza, kuka yi kaza, ba za ku kamu da kaza ba. Har cututtukan nan za mu yi insha Allah. Ko ni ko abokin aikina za mu riƙa samun lokaci muna muku bayani, ku daina yin kaza, ku daina yin kaza, ku daina yin kaza, don kuna yi ba za ku yi samu kaza ba, za ku samu kaza ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.